Hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai wato UEFA ta ce za ta ƙirƙiri gasar kofin duniya nata na musamman, wanda idan ba ku manta ba dai a yanzu haka dai shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato Infantino zai sai da kaso 25 na hannun jari na FIFA, wanda ƙungiyoyi da yawa da kuma ƙasashe irin su Ingila, irin su Germany, irin su Faransa, irin su Portugal, irin su Spain suka ce ba sa tare da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wanda wannan abu ne mara kyau wanda ba za su yarda da shi ba. To a yanzu haka dai hukumar ƙwallon ƙafa wato ta nahiyar Turai wato UEFA ta ce za ta ƙirƙiri gasa tata ta musamman, wacce in dai Infantino ya ce zai sai da abin da ya shafi a kaso 25 na FIFA, to ba sa tare da shi. Wanda idan muka duba abin da ke faruwa dai a yanzu haka, ana zargin wani shugaban ƙasar, a ma'ana silikin shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump, shine zai sai kaso 25 na hannun shiya na FIFA. Wanda idan muka duba kaga siyasa ta shigo. Idan ba manta ba dai a wannan gasar kofin duniya da aka buga dai abubuwa sun zo marasa kyau, an zargi FIFA da san rai. Misali, idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, mutane suna zargin cewa ana taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, kuma gaskiya mun ga wannan abu, ana taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina sosai, mu mun gani. Sannan idan muka duba shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya roƙi shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA a yafe wa ɗan wasansu wanda aka ba red card, wanda idan ka duba wannan abu, abu ne mara kyau, abu ne wanda za ka yi Allah wadare da shi, abun da ya shafi ƙwallo, ƙwallo daban fa siyasa daban. To amma a yanzu haka dai shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato Infantino ya ce zai sai da kaso 25 na FIFA. Wanda yanzu misali idan muka duba hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai wato UEFA, a yanzu haka tana nan tana tattaunawa da wakilan ƙungiyoyi guda 55 na Turai. Idan muka duba, idan aka ce yau gashi an zo hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta ƙirƙiri wata gasa tata ta musamman ta FIFA, kamar irin ta FIFA, to ai la shakka FIFA sai ta mutu. To su waye ƙwallo? Su waye ƙwallo? Ai a Turai aka ce ma Faransa, aka ce ma Ingila, aka ce ma Faransa, aka ce ma Spain, aka ce ma Germany, aka ce ma Portugal, to ai an gama. To a yanzu haka dai hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta ce ba ta tare da wannan aniyar tasa a yanzu haka. Sannan idan ba manta ba, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai a wannan gasar da aka ƙarasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain, wannan final ɗin da aka yi, bai halarci gasar ba. Sai ake tambaya, sai ake cewa me yasa baka zo ka halarci wannan gasar? Sai yake cewa a yanzu haka a ƙwallon ƙafa ta koma siyasa, don haka wannan dalilin yasa bai zo ba ya wakilci ya zo ya kalli wannan wasan ba. Kuma idan ka duba abin da yake faɗa gaskiya ne. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta yana yin abubuwa marasa kyau, kuma dole mutane su yi Allah wadare da irin ɗabi'un da take yi.